من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, yau 2 ga wata ko? Ko 1 ga wata? To, ko ɗaya dai ko 2 ga wata. 2 ga wata. 2 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal. Hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1443. Yau ita ce ranar 9 ga watan 10 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Uthmanu Ibnu Affan da ke nan Gimbiya Street, Area 11, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawar babban malami Imamul Barbahari, Allah ya ji kansa, da babban malami a Sheikh Fauzan Fauzan ya yi masa sharhi. Idan ba a mance ba, wannan shine darasi na 57. Darasi na 57. Da yake malam yakan yi ma kowane karatu raƙami ko namba kenan ko? To za mu tashi lamba ta 64. Da huɗu ko? Qala al-mu'allifu rahimahullahu. Malam mai littafi, Allah ya ji kansa, yake cewa: wal imanu bi anna ma'a kulli qataratin malakun yanzilu minas sama'i hatta yada'aha haythu amarahu Allah. Musulmi ya yarda, ya yi imani cewa kowane ɗigon ruwa guda ɗaya akwai mala'ika tare da wannan ɗigon ruwan, ta yadda mala'ikan yake sauka daga sama ya ajiye wannan ɗigon ruwa inda Allah ya umarce shi. Allahu akbar. To ina masu cewa idan asalin ruwa hayaƙi ne da sauransu? Hayaƙi ne in yi yawa yau da gobe sai sama ta yi fushi. Wallahi jama'a, duk ilimin da kai na zamani, kwalliyarka shine ilimin addini. Imamul Barbahari ya ce wal imanu, ka yadda ka ƙudure a zuciyarka cewa me? Anna ma'a kulli qataratin malakun. Kowane ɗigon ruwa bai zuwa nan duniya sai tare da mala'ika. Mala'ika yake sakkowa da wannan ɗigon ruwa hatta ya za'aha haithu amarahullah, ta yadda zai ɗauki ruwan ya aje inda Allah ya aike shi. Wani ya ce August watan ruwa, kaga wannan shirka ne da Allah. Mutum ya ɗauka cewa watan August shine watan ruwa da yawa, wannan shirka ne da Allah. Yi wa Allah kishiya ne, ka ɗauki wannan wata a matsayin kishiyar Allah. Allah yana ruwa, shi ma wannan wata yana yi, don haka ma yake ruwan da yawa. Wallahi August ba ta ruwa, September ba ta ruwa, October ba ta yi, January ba ta yi, Allah shi yake ruwa. Ana ganewa? Wannan shine abin da musulmi mai imani zai yarda da shi. Don haka wannan karatun da kuke gani a riƙa zama ana yin sa shine zaman lafiyarmu. In ba haka ba sai imani mai tafi wani wuri. Duk yadda wani ya gama leƙe-leƙensa za a yi ruwa ba za a yi ba, ba shi ba ne. Ni ma ina iya fitowa da safe in ce kai, yau garin nan yanayinsa za a yi ruwa. Idan aka dace an yi ruwa sai ku ɗauke ni wani babba ne ni, alhali ɗan ƙarami ne. Ana ganewa? Tunani na ne kawai. Ku ɗauke ni babba, Ko in fito in ce kai yau yanayin nan ba za a yi ruwa ba. Idan ba a yi ba to shikenan na zan babba. Ana ganewa? Su ma masu cewa za a yi ruwan ko ba za a yi ba, duk irin wannan matsalar ce. Hasashe ne. Hasashe kuma ba kata'iyyan ba ne. Wanda ke da kata'iyyan sai Allah da manzansa. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya magana wa ma yantiqu anil hawa. Idan ya ce za a yi kaza, to yana baka labari ne akan ilimi cewa Allah ya gaya masa ya gaya mana. Ana ganewa? Shi ko Allah in shi ya faɗa abu da kansa, to ai shi kenan, kai tsaye kenan. Ya jama'a, mu kiyaye dangane da yanayin harshenmu. In kaga hadari daga gabas za a yi ruwa. Eh, duk ba ma faɗin haka? Idan hadari ya taso wani ja ya gita, mu ce mai bakan gizo ya shanye mai. Allah zai yi ruwa, waye gizo bare bakarsa? Ya za a ce Allah zai yi ruwa, wai wani abu ya shanye ruwan da Allah zai yi? Eh, babu girmama Allah cikin wannan. Mu girmama Ubangiji. Shi yasa Allah yana cewa wa ma qadarullaha haqqa qadari. Ba su girmama Allah ba daidai da girman da Allah ya cancanta, ba su yi ba. Eh, ba a yi wa Allah kishiya a kowane ɓangare. Allah ya gyara zukatanmu. Malam ya ce la shakka anna Allah jalla wa ala yanzilul matara minas sama'i bi qadari. Babu shakka Allah mai girma da ɗaukaka shine yake saukar da ruwa daga sama bi qadarin, a ƙididdige, a aune. Qala ta'ala, ga ma inda Allah yake cewa wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin. Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama bisa ƙaddarawa da tsarawa yadda muka so. Idan Allah yana son ya saukar da ruwa ƙwara 100, to 100n ne kaɗai zai sauka, ko ƙwara 1000. Shi yasa za ka ga ana ruwa a wannan Ahmadu Bello, ana ruwa a gefen hagu, ba a yi a gefen dama. Ko bai faruwa? Kana tafiya a mota kawai ka ji ka shiga inda ake ruwa, wani wuri ka ji ba a ruwa. Wannan tsari ne na Ubangiji. A yi ruwa a Kano da Sokoto da Zamfara, ba a yi a Kaduna ba, ba a yi a Nasarawa ba. A yi ruwa a Abuja da Port Harcourt, ba a yi a sauran wurare ba. Wannan kuma yaya aka yi? Wannan tsari ne na Allah. Malam ya ce ku sani, Allah shi yake saukar da ruwa gwargwadon yadda ya so, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard, sai muka zaunar da wannan ruwa a bayan ƙasa. Shine yake zama kogi, yake zama teku, yake zama duk abin da ake gani. Allahu jalla wa ala qaddara nuzul al amtar. Allah mai girma da ɗaukaka shi ya tsara yadda ruwan sama yake sauka. Ana ganewa? Shi ya tsara wa qaddara maqadiraha wa kammiyatiha. Allah ta'ala shi ya tsara gwargwadon ruwan, gwargwadonsa, gwargwadon yawansa Allah yake tsarawa, wa kammiyatiha da kuma quantity, yanayin yawan ruwan. Ana ganewa? Yawan ruwan da zai sauka, ai ta ruwa, ai ta ruwa, ai ta ruwa, wata ran ma a kwana yaf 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 yaf. Idan Allah ya ce wa mala'ika ina son ka yi ruwa sha, haka zai ta sauka. Idan Allah ya ce mai dashi dis dis dis, zai mai dashi dis dis dis. Shi mala'ikan bawa ne na Allah, halittarsa Allah ya yi, aikin da yake so ya yi kenan. A lokacin da ga wani mala'ika can shi kuma ruku'u aka sa shi, ga wani can sujada aka sa shi, ga wani can subhanallahi aka sa shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sama tana ƙara, tana ƙugi, wa hukka laha an ta'itta. Ya dace, lallai ya cancanta ta yi ƙara ɗin, ta yi ƙugi. Don me? Ya ce babu inda za ka tsoma ƙafa a sama, babu wannan wurin, illa wa alaihi malakun, face akwai mala'ika sajidun aw raki'un aw kama kala Rasulullah, yana nan yana sujada yana ruku'u, babu inda za ka iya sa ƙafa. Kuma wannan sama da muke gani ta fi duniyar nan da muke ciki. Ana ganewa?
Idan ka ɗauki duniyan nan gaba ɗaya ka jefa ta a cikin sama ta ɗaya, kamar ka jefa sile ne cikin daji, ai ya tafi kenan ko? To haka ne, saboda girman sama ta ɗaya. Idan ka ɗauki duniyan nan da sama ta ɗayan gaba ɗaya ka haɗe su, ka jefa su a cikin sama ta biyu, sai su ɓace kamar ka jefa sile cikin daji. Idan ka ɗauki duniyan nan da sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai gaba ɗaya, kowace za ta shige cikin kowace ta ɓace, saboda girman ɗaya ta fi ɗaya. Idan ka haɗa su gaba ɗaya ka jefa su cikin al'arshin Allah, za su ɓace kamar ka jefa sile cikin daji. Shi kuma al'arshin yana bisa ruwa. Wa kana arshuhu alal ma'i. Malam, Allah Allah ne. Maimakon ka ba kanka wahala kai ta tunani akan ya Allah yake, a'a, dawo ka yi tunani akan halittar Allah. Lallai ka san Allah Allah ne. Eh, cewa Allah ya yi khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha, ko ba kai gaba ba? Ya halicci wannan sama ba tare da wata fila ba wanda kuke gani, babu. Eh, to kaji, Allah ya halicci sama bai gairi amadin tarawnaha, babu fila, ba abin da ke riƙe sama. To wa ke riƙe sama? Sai ya ba da amsa ya ce Allahu yumsiku samawati wal ard. Haka ne? Allah shi ke riƙe da sammai da ƙasa saboda kada su gushe. Wa ke riƙe da su? Allah. Idan ka gama injiniyancinka da iliminka, ka iya yin jirgin sama ya yunkura ya tashi, sai Allah ta'ala ya ce maka ba kai ka tada jirgin ba, Allah ne. Tsuntsu da kake gani yana tashi a sama, awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin. Mutane ba su ga tsuntsu a saman su ba, yadda tsuntsaye suke sahu sahu. Tsuntsu ya tsaya tsakiya ya yi ta kyarma wuri ɗaya, can an jima ya tafi. Sai Allah ya ce wannan gwaninta da kaga tsuntsun yana yi, ma yumsikuhunna illa Rahman. Ba wanda ya riƙe tsuntsun nan sai Allah. Idan Allah ya cire ikonsa akan tsuntsun, zai faɗo ƙasa ne fat, ba mai ƙara riƙe shi. Jirgin ruwa da jirgin sama, idan Allah ya cire ikonsa, wallahi jirgin ruwa nutsewa zai. Baka ga ka jefa kwandala ta nutse ba, amma jirgi na ɗauke da kwantena 10,000 kuma yana tafiya. Kai ka san wannan Allah ne. Kai ka san Allah ne, ba wani ba ne, Allah ne. Ya jama'a, mu mai da iko da mulki ga Allah. Ruwan sama Allah ne yake saukar da ruwan da ƙaddarawansa wa kamiyatiha da kuma sanin adadin. Idan kuma wani yana ga zai iya gaya mana gobe da safe za a yi ruwa, to don Allah ya gaya mana a daidai ina kuma da ina da ina ruwan zai samu, kwara nawa zai hau bisa kwanan gidana, nawa zai hau bisa kwanan gidanka. Kai mun ma yafe mai ya faɗa mana nawa ne zai hau bisa kwanan gidansa, shi ɗin mai magana ko ba haka ba? Shi ya faɗi, ba zai iya ba. To da bawa zai yi shiru ya bar Allah da ikonsa, da bai huta ba? Eh, da ya huta. To amma da yake in ba a yi haka ba, ba za a yi wa Allah shi shigi ba, ba za a gwada wa Allah an yi karatu ba. Kana gaya wa mutum Allah yana ce maka kai ɗan weather focus, ai ɗazu ɗazun nan ina sauraron su. To kaji duk sun yi cikakken bayani. Don haka ba zan fita ko ina ba, ruwa za a yi. Eh? Wal arda allati tanzilu alaiha, Allah ta'ala ya kaddara ƙasar da ruwan zai sauka, daidai inda ruwan zai ɗiga, kowane ruwa da inda Allah ya aike shi ɗiga, kuma inda Allah ya aike shi nan a nan zai ɗiga, ba zai matsa ba. Jama'a muna fahimta? Inda Allah ya aike shi a nan zai ɗiga. Eh, yusarrifuhu subhanahu kaifa yasha'u. Kai Allah ke tafiyar da ruwan yanda ya so, ya sako shi da ƙarfi, ya sako shi kaɗan kaɗan, ya sako shi matsakaici. Yusarrifuhu kaifa yasha'u. Allah na sarrafa, yana juya ruwan yanda ya so, ba ruwan ba ne yake yin yanda ya so. Don haka mutum ya ce ruwa ya yi ɓanna, aka ga iyayenmu ba su koya mana wannan tarbiyya ba.
Cewa na ya ruwa, ya ce ruwa ya me? Ya yi ɓarna ake sa ko ya gyara? Me yasa ake cewa ya gyara? Saboda ruwan nan ya zo da umarnin wa? Idan aka jingina ɓarna yanzu ya koma gawa. Ka ji dalilin iyayenmu. Ka ce wa iyayenmu ba su yi karatu ba, kai ne dai baka yi karatu ba. Ana ganewa? Ni ina kalubalen mu da iyayenmu wa ya fi addini? Eh? Tarin karatu yanzu ka ga ɗan yaro ya yi saukar ƙarya liƙa takarda. Duk wannan ba karatu ne ba. Amma iyayenmu su karatunsu na aiki ne. Ana ganewa? Mutum yana iya rantsewa tun da yake bai taɓa yin lalata ba, sai iyayenmu, sai dai matarsa ɗaya kenan, sai iyayenmu. Mutum in rantse bai taɓa sa ko sigari bakinsa ba, sai iyayenmu. Ka ba mutum amana yadda ka bashi ka same ta haka, sai iyayenmu. Mutum ya dafa abincin gidansa ya haɗa da na mutum 50 ma 30, 20, sai iyayenmu. A fito da abinci titi wanda bai da mata izo ici, sai iyayenmu. Ko ba haka ba? Baƙo ya zo ya sauka gidanka a kawo mai kwano sama da 50, sai iyayenmu. Hai mu ko sai rowa. Irin gidajen da muka yi ga kare can a ƙofar gida bayan mai gadi. Ko ba haka ba? Yadda muke rayuwa malam ya saba da yadda iyayenmu suka ɗora ma kai. Iyayenmu da yawa ba su da karatu tiriyan tiriyan, amma fa malam kai ka san mutane ne na Allah. Don haka wani idan ya sa bakinsa ya ce Allah ya ma kaza, ka shiga uku. Saboda la yakzibu, bai ƙarya da bakinsa, bai giba da bakinsa, bai yin duk abin da Allah bai so. Bakin yana da tsarki, da ya ce Allah ya maka albarka sai kai ta ganin buɗi. Ko ba haka ba? Amma yanzu baki mai giba, baki mai ƙarya, baki mai sharri, baki mai zagi, malam ba abin da zai amfanar. To kaji, har kullum ni dai a karatuna ina cewa iyayenmu sun fi mu alkhairi. Da za mu iya yin irin halinsu, da yadda suka zauna lafiya suka rayu lafiya, to da mu ma haka za mu riƙa rayuwa. Don a lokacinsa ne kake shimfiɗa tabarma ka kwanta ƙofar gida ka kuma tashi lafiya, ba wanda zai yanke ma kai, don ba wanda yake shirye ya tsafi da kan wani dan ya kuɗi. Mutum ya haƙura da ƙuta yaumihi, ya ci abin, ya samu abin da zai ci yau, ya je ya kwanta da iyalinsa lafiya, ya tashi da iyalinsa lafiya. Ya yadda da wannan. Mu kuma yanzu mun yadda cewa kowa sai ya yi kuɗi. Kai ko muna shan wahala. Ya tun da yanzu mun shirya yin kuɗi, to dole mu kullo da hanyoyin kuɗin waɗanda suka dace da wanda ba su dace ba. Ya jama'a, iyayenmu ba jahilai ba ne kamar yadda wasu ke faɗi. Ai da akwai jahilci, yanzu kuma akwai ilimi ko? Ko dan ka ga na liƙa wata kalanda wa yaro na ya sauka, ya ce ma da gaske nake. Shi ma malamin ya san ƙarya yake, yaron ma san ƙarya yake, baban ma ƙarya yake. Mujarradu akazib. Eh? Da fa mutum izu 2 zai haddace a dafa shinkafa a sadaka. Ba haka ake ba? Malam da ka taba shi kai ina izu 2n nan zaka ji ta ya sauke ta. Amma yanzu mutum ya yi sauka ka buɗe mai alƙur'ani haka sai ka rasa to wai malamin ne maha'inci koko yaron ne maha'inci koko uban yaron ne ya da ha'inci. Eh? Da idan aka ce maka wane ya yi izu 10, to za ka ga ko sallah aka sa shi gaba ba za a ji kunya ba. In ko aka ce wane ya sauka an mai sadaka, to fa ya saukan. Domin na Bahaushe ko wacce zomo ya ci gudu. Da gaske ka san ya yi aiki. Amma yanzu fa da yawa mutum zai ɗauko ɗansa ya miƙa ma islamiyya ce malam ina so ya sauke within 3 months don mun kusa mu wuce Australia. Ko ba haka ba? Za mu yi tafiya, ina so kafin mu je yi sauka. Ko kuma zai gama firamare zai tafi sakandare, ina so yi sauka. Wato sau nawa yake sauko sama da kasa wannan. Amma Qur'ani wala. Iyayenmu la yakdhibun. Iyayenmu malam rayuwarsa akwai ban mamaki. Inda baƙi 10 za su zo ba zato za su samu abinci. Amma yanzu za ka je gidan mutum kana baƙo, in dai bai san da zuwanka bai dai a dafa ma indomi. Ina jin ba ku ji ba. Ce ayya abinci ya ƙare, ina indomi, sai a dafa mar indomi. Haka wannan zamani ya koma mu'uzam illa man rahimahumullah. Wato mu abin da muka ɗauka wa yau gare mu, iyayenmu da suke dafa abinci fiye da abin nan, Mace ta yi abinci a nan, ta aika wannan ɗakin, ta aika wannan ɗakin, akwai dalili. Wata in tana da ciki, in ta dafa abinci ba ta iya cin nata, ta yi miyar kuka ba ta iya ci, in aka aiko mata da kuɓewa sai ta ci. Ana ganewa? Kuma cikin rufin asiri. Ita kuma sai ta ɗauki miyar kukan ta kai can, sai mai miyar kuɓewan ta ci. Haka iyayenmu suke mata. Iyayenmu mata kirki gare su, iyayenmu maza kirki gare su. Sai mu ko yanzu wayo gare mu, mun waye yanzu ba. Allah shiga mata wala, mun waye yanzu, mun ci gaba, amma na mai gina rijiya. Eh, mun ci gaba, amma na mai gina rijiya. Eh, so Allah ya tsare mu. Wannan ruwa da muke gani, tun da za ka ji iyayenmu sun yi kalma da ke nuna Allah ke yin komi, kuma a haka suka ɗora mu. Ruwa ya yi gyara, Allah ka ba mu ruwa ko Allah, duk abin da za a yi ana gwada maka Allah ke yi. So ya za ya ce wanda ke haka bai da ilimi? Sai yau wanda ya fito ya ce yau za a yi ruwa a wuri kaza, shi ne mai ilimi. Wanda yake baka wannan labarin wani ma'ar ne. Wata za ka ganta da ɗan guntun siket. A wajen wannan kake ɗaukan magana? Akwai mutumin da in yi magana ka bar shi da abunsa. To kaji, to mu je. Fa yasuquhu wa ya'muruhu fa yumtiruhu wa ya'muruhu fa yumsikuhu. Ana ganewa? Fa yasuquhu, ya ainihin kai ruwan nan, wa ya'muruhu fa yumtir. Bayan mala'ikan ya kai ruwan, sai Allah ya umarce shi cewa a saki ruwan. Allah ya mana bayanin yadda hadari yake zuwa, yadda hadari yake zuwa, yadda hadari yake zuwa ko? Ce da an ga wannan bushran baina yadai rahmati. Haka Allah ya gaya mana. In kun ga hadari, bushara ce cewa tausayin Allah yana nan zai biyo bayan hadarin nan. Shine mai ruwan da za a yi muku ku sha, ku yi aiki kuma ku yi shuka. Idan kun ga wannan, to bushran baina yadai rahmati. Iyaka inda aka aje mu kenan. In ka ga hadari, to shine alamar da ke nuna za a yi mai, za a yi ruwa, saboda Allah ya faɗa maka hadari, to bushran ne bayyana yadai rahmati. Amma in ba shi ka gani ba, kawai ka tashi da safe gari fa yau, wani ya ce maka to yau ana kaza digiri kaza, da haka ana ganin kaza. Malam, kai ba ya san baka sai abin da kake yi ba. Ba kuma inkarin ilimi muke ba, amma ana wa Allah kankan ba. Ya kamata wanda zai faɗi wannan abin ya zama yana da tauhidi, ya cakuɗa abin da iliminsa na zamani da kuma tauhidi. To jama'a, bisa hasashen ilimi kaza kaza, wal ilmu inda Allahi, muna ganin kaza ya nuna, kaza ya nuna, ana sa rai. A to dama ai sa rai ko in Allah ya so za a yi kaza, to sai a cire Allah. To mu ko duk wanda ya cire Allah ba romar shi. Eh, ƙwarai kuwa. To ba ga masu mulkin mu a yau ba da suka cire Allah al'amarin su yaya? Eh, wa'annan masu mulkin ba kunuti ba, kowace addu'a za ka yi musu ba wani taimakon Allah za su samu ba. Ƙwarai kuwa. Komi za ka yi, saboda mai sun cire Allah cikin al'amarinsu, sun cire Allah. Yanzu ba an gabatar da budget ba, tiriliyan 10, don Allah nawa ne na addini? Eh? A ware na islamiyoyi a bayar don a yi wa yara tarbiyya nan gaba, kar su zama bandit, kar su zama Boko Haram, ko ba ka ba, kar su zama barayi. Hatta ma'aikatan gwamnatin da suna samun orientation mai kyau suna primary school tun suna yara, mahimmancin amana, mahimmancin gina ƙasa. Wannan shine abin da su Sardauna suka samu. Sardauna ai yana son kuɗi mala, amma da yake ya samu tarbiyya sai ya haƙura da gina na gaba, shi bai gina kansa ba. Haka Tafawa Balewa ya haƙura bai gina kansa ba. Inda warwaso ake da mu ba mu taso mun tadda ba, da Sardauna da Tafawa Balewa su za su wawashi, tunda su ne na farko. Mu su ƙyale mana suɗi, za su wawashe komai, amma ba su wawashe ba. Tarbiyya ce. Ana ganewa yi mutum yana so ya yi abin da za a ce Allah ya ji kan Sardauna, Allah ya ji kan Tafawa Balewa, Allah ya ji kan, ba haka ake cewa ba. Malam, waɗannan yanzu waye zai ce Allah ya ji kansu? Sai dai munafunci. In ya ga yana kusa da ƴaƴansa ya ce to Allah ya ji kan dewa ne ko mutanensa, dan dai kar a ce bai ce ba, amma a zuciyar shi la ya ani zalika. Saboda mai ba su da amfani gare shi, ba su yi mashi amfani ba. Wallahi jama'a, wallahi billahi azim, da gwamnati za ta ji tsoron Allah ta ware dukiya mai yawa A gina makarantun allo. Kuna gane wannan? A karanta Ƙur'ani, a gina makarantun allo, a hana yara bara. Gwamnati ta ware dukiya a gina manya-manyan makarantun allo na karantar da Alƙur'ani, a daina bara. Gwamnati ta kawo duk abin da ake buƙata. Yaran nan in sun karanta Ƙur'ani su ce Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, wallahi za a samu zaman lafiya. Da gwamnati za ta ware dukiya mai yawa a gina makarantun islamiyya, a karantar da Ƙur'ani, a ɗauki nauyin malamai da duk abin da ake buƙata. In an gama karatun nan a ɗaga hannu a ce ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu damuna mai albarka, wallahi za a samu. Da gwamnati za ta zuba dukiya a riƙa yin tarbiyya a secondary schools, da abubuwa sun canja. Amma hatta prison ɗinmu wuri ne na mai da ɗan ƙaramin ɓarawo babban ɓarawo. Ko ba haka ba? Prisons ɗinmu wuri ne na ƙara lalata ƙwaƙwalen mutane, wuri ne na cin hanci da rashawa da ta'azibun nas. Ba abin da ake yi in ba wannan ba. Ita abin da gwamnati ta ɗauka ta ce ba ruwanta da addini shine zaman lafiya. A'a, mai addinin shi ke da duniyar. Duk wanda ya mai tawaye sai Allah ya gwada gazawar shi. Idan ka zo gwamnati ka ce ba ruwanka da kuɗin subsidy na aikin hajji, hajji ba rukuni min abin min arkanin Islami ba. Idan ka ce ba ruwanka da taimakon ɓangaren aikin hajji saboda is unconstitutional ko kaza kaza, sai Allah ya ce to shikenan, na ga yadda kai kuma abin zai maka daɗi. Duniyar ta Allah ce, bayin na Allah ne, sai ya riƙe taimakonsa, sai ya ƙyale ka da shan wahala. Duk shine halin da ake ciki ai. Kwarai kuwa, eh, abin ba daɗi, amma shine gaskiya. Eh? Ka je makarantu, daga cikin tsare-tsare akwai ranar rawa, akwai ranar drama, akwai ranar kaza, akwai ranar kaza. Ina ranar koyar da tarbiyya? A yau an waye gari, musamman a nan FCT, mafi yawan primary schools da secondary schools ba su da Islamic studies teachers. Ko ka ce ba su, ko ka ce sun yi karanci, kuma galibi in ma ana da su, su kansu suna buƙatar tarbiyya. To kaji, ana ganewa, in ma akwai su. Shi mutum da tsoron Allah ne yake mutum. Mutum da kake gani, in mata gare ka, in ka ce ki yi kaza ta yi, ki bar kaza ta bari, malam, ba fa tsoron ka take ba, Allah take tsoro. Wallahi in ba dan tsoron Allah ba sai ta casa ka. Mace haba bala. Ƴaƴanka da kake gani daga shekara 10, to ina gaya maka wani tsoron ka ya wuce, sai dai tsoron Allah. In dai ba Allah suka ji tsoro ba, malam, bare yaran yanzu kana musu kallon biri suna ma kallon ayaba. Ko ba haka ba? Handset ɗinka ya harɗe, yaron ka ɗan shekara 10 ya ce ɗan bani nan, ya dawo da handset ɗin cikin saiti ya miƙa maka abunka. Ai ka san wannan na yaran naku is ruling his world. Ko ba haka ba? Na Bahaushe mai laya kiyaye mai zamani. Ko ba haka ya ce ba? Ashe kaga kenan mutum aka sa mai tsoron Allah, in an bashi babban ofis zai ji tsoron Allah, saboda an sa masa tsoron mai tsoron Allah. To da rana tsaka ake sa tsoron Allah? Ana wa mutum shayi ne bayan ya zama gardi, ba yana ƙarami ake masa ba. Me yasa? Saboda abin already yana nan. Akwai girman da zai an ce zo ka kwaɓe wandon ka ma shayi, zai yadda? To ko tarbiyya zaka mutum ya zama ƙato zai saurare ka ne? Amma yana ƙarami fa, a ɗora wa yara tsoron Allah, a saka shi cikin tsarin karantarwa. Menene illa addini? Dan yaro ya yi firamare ya taso da jin tsoron Allah, meye illa? Shin wai matsalar da muke ciki ba rashin tsoron Allah ya kai mu cikinta ba? Eh? Ko bidiyo da yake yawo, wasu mutane abin nan, ban so in faɗi ƙabila, duk da dai sai dai a haƙuri, Fulani ne, tunda yanayin magana su Fulani ne. An fahimta ai? Yawwa, sun tasa wata mace su biyar suna layi a kanta, suna lalata da ita, kuma suna ɗaukar bidiyo. Yanzu wanda yake da hankali zai yi abin da dabba ma tana kunyan yin sa? Ai dabbanci ne wannan. A ce namiji ya buɗe al'aurarsa yana lalata da mace a gaban wani, malam, duk ɗan da yake da kunya, to ko ya zo yin lalata gabansa ba zai motsa ba a gaban wani, ba zai iya ba. Waɗanda suke wannan dama Turawa ne su ko, inhum illa kal an'ami, ko ba haka ba? Arna ne, kamar dabbobi suke, bal hum adallu, sun fi dabbobi bacewa. Wai sai wannan yayi, shi ma wannan sai ya zo yi. Me ya hankali a nan?
Da suna da tarbiyya, wallahi ba za su yi haka ba. Da suna da addini, wallahi ba za su yi haka ba. To amma da yake ba tarbiyya, ba addini, duk wani gani na Boko Haram, duk abin da kake gani na fashi da makami da wasu crimes da suka dame mu, wallahi maganin su tsoron Allah. Kiran mu ga gwamnati, a je a kula da makarantun allo inda ake addu'a, a kula da makarantun Qur'ani, a kula da wuraren addini. Bai yiwa gwamnati ta gina makarantar boko kadai, bai yiwa. In kuma aka ce wannan abun ba na addini ba ne, a to mu musulmai ne, muna da addini, a je a yi, ba mu ciki. Ko ba haka ba? Duk abin da za a yi na zaɓe ba mu ciki. Me yasa aka zo masallaci aka ce, eh to yanzu wannan naka ne, wancan ba naka ba ne, dole kai kishin addinin ka? Ba ka ga mana ba? Wai wannan naka ne, wancan ba naka ba ne. An faɗa haka ba faɗi ba? To kuma duk da an faɗi haka, yanzu an shigo da addini ko ba shigo da shi ba? To me yasa kuma ake ƙarya ce ba addini ciki? Eh? Shi fa addinin nan ba wai wata fitina bace, ba wata illa bace kamar yadda mutane da yawa suke tunani. Ai idan aka shigo da addini, kawai 'yan duniya ne ba su so a shigo da masu addini saboda kar a kawo tsoron Allah ciki. Bai wuce haka ba. Duk wanda ka je yana ƙoƙarin kore malamai da kore addini a harkar rayuwa, dan baka raba addini da rayuwa mu a wurinmu. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Jama'a, muna gane wannan? Muna yin wannan bayani don a fahimci tauhidin nan da ake ƙoƙarin laƙa mana, in ya zauna a zuciyarmu za a zauna lafiya. Eh? Shi yasa Annabi Muhammad yana wa almajiransa tarbiyya, ya ce, "Ittaqillaha haythu ma kunta. Ittaqillaha haythu ma kunta." Ka ji tsoron Allah duk inda kake, inda ake ganin ka da inda ba a ganin ka. Kuma in za ka bauta wa Allah, ka bauta masa ka annaka tarahu, kamar ga Allah kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, idan kai ba ka ganin Allah ɗin, fa innahu yaraka. To shi yana me? Yana ganin ka. Malam, ko gini ka ba mutum, in ka tsaya a gurin ya fi mai kyau. Eh? Kana barin gurin sai ya yi tsambare. Ko ba haka ba? To wanda kake wa sallar nan, Allahu Allahu akbar, yana fa ganin ka, ya san tsambare kake mishi. In ko ka yadda yana ganin ka, za ka yi mai kyau. Duk fa ana so a sa mana wannan tarbiyya a cikin mai zuciya. Sai aka ce ba ruwanmu da addini. To mu yi nesa da addinin, mu ga abin da za mu cimmawa. Yanzu dai mun ga inda muke. Wallahi tun yanzu mu yi tunani mu koma baya kafin abin ya faka muni. Wai dan ka zo kana musu addu'a Allah ya taimake su, ba zai taimake su ba. Ba yadda za a Allah ya taimaki wanda ya ce ba ruwan shi da addininsa. Wallahi Allah ba zai taimake shi ba. Ko musulmi ne, ko kafiri ne, ko waye yake shugabanci, ya aje addini gefe guda, wallahi Allah ba zai taimake shi ba. Kuma duk wanda ya kyala masu rauni, duk wani mai mulki, kama tun daga kansila har ciyaman, har gwamna, har shugaban ƙasa, duk wani mai mulkin da ya ƙyale talakawansa masu rauni, marayu, talakawa masu rauni, ya ba su cikin wahala, wallahi ba zai samu taimakon Allah ba. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum." Kadai Allah yana taimakon ku ne, yana ba ku arziki dalilin masu raunin ku da kuke kula da su. Dalilin wa? Masu rauni da kuke kula da su. Ashe wanda baya kula da masu rauni ba zai samu taimakon Allah ba. Ana gane wannan? To kaji, amma baka wani sata amsa. Ka ɗauko maraya ɗaya ko biyu ka aje gidanka gani, ka ga yadda al'amuranka za su ci gaba da yin kyau. An gane ai? Ko 'ya'yanka 10 ne, ko 'ya'yanka biyar ne, ka ɗan ƙara da maraya biyu, ka ɗauko su ka aje gidanka. Duk abin da kai ma 'ya'yanka daidai kai musu. An fahimta ai? Riga daidai, abinci daidai. Idan ka tashi sun yi laifi, za ka casa 'ya'yanka, su ma ka casa su. Ba a dukan maraya. Wa ya gaya maka? Yana yin shegantaka zan casa shi. Wallahi ina gaya maka. Ba so kake gyaru ba, ya zama na ƙwarai ba? To in ka ƙyale shi iskance, to me akai? Ai mutum ai sai ana casa shi ai, yasa Allah ya saukar da dokoki. In ya ji magana ya zauna lafiya, in ya ƙi jin magana ka casa shi, kuma ka bashi abinci, ka bai komi, amma in bai ji ka bashi kashi. Kwarai kuwa. Wai ba dukan maraya, wa ya gaya maka? In ya yi laifi ana dukan shi mana, in ya kama a doke shi, saboda ai so ake a gyara shi. Ka ƙi naka, Duniya ta yi me? Wallahi jama'a, muna da gyare-gyare. Gaba ɗaya an susuta mu, an raba mu da addini. Eh, a hankali a hankali 'yan duniya sun raba mu da addini. Sai ka ga mutum yana sakin baki, yana faɗin maganganu wanda shirka ne. A cikin mutum 10, mutum tara suna cewa ka san ai August ake yanzu, August watan ruwa ne. Eh, da haka ma dai inda za ka je da lema, August watan ruwa. An mai da August shi ke me? Alhali waye? Allah ne yake sa mala'ikan fayumtiru, ya saki ruwan, wa ya amuruhu, sai Allah ya umarci mala'ikan fayumsiku, sai ya riƙe ruwan. Mun yadda da wannan? Eh, shi mala'ikan me ya aikinsa? Ko dai ya saki ruwan ko ya yi me? Ko ya riƙe, da umarnin wa? Allah. Kenan yanzu ba August a ciki, ba September, ba October, January ma duk an cire su. To mu ji. Wa ma'ahu mala'ika, a tattare da shi akwai mala'iku. Wa ja'a fi wasfi Mika'ila, ya zo a wajen siffanta mana mala'ika Mika'ila, bi annahu mukilun bil qatari wan nabati. Shi Allah ya ɗora wa aiki biyu, shine babban mala'ika mai kula da ruwa da kuma fitar tsirai. Allah ya gaya mana wurare cikin Alkur'ani cewa tsiro da yake tsurowa, wanda muke karantawa a agric ko a biology da sauran darussa, cewa gashi gashi, kasan wani yana ce maka ai zafin ƙasa ne, idan ake shuka zafin ƙasa ta yi zafi sai shukan ya fito. Wallahi ba haka ba ne. Allah ne ke fito da tsirrai ɗin, shi ke fito da shi. Wa yunbitu zar'a, Allah ke fitar da shuka. Jama'a, mu bari mu ce Allah, malami ya zo a cikin board zai karanta da kai biology da kaza, sai ya ce kaza yana kaza da izinin Allah. Ga ilimi ga imani, ya ƙara maka ilimi kuma ya ƙara maka imani. Amma ya nuna maka zafin ƙasa ke fito da shi ko kaza, don haka ma wurin da yake da zafi shuka tana fitowa kwana kaza, wurin da yake da sanyi tana fitowa. Wannan wahala ce kake da wani shatale-tale. Kawai Allah ne yake fito da shuka lokacin da ya so. Eh, mun zauna lafiya. Allah bai da shi kenan. Ya ba za a mai da ilimi ga Allah ba, a zauna lafiya. Allah ta'ala shi ya ɗora wa wannan mala'ika Mika'ilu aikin ruwan sama da fitar da tsire. Fal mala'ikatu, su mala'iku, ya na bi a'malin wakalaha Allahu ilaihim, suna aikin da Allah ya sanya su ne. Mala'ikun nan fa sun fi mu yawa. Ka duba littafin da ake ce ma'alamul mala'ika. Ina jin wani masallaci ne muka yi muhadara akan mala'ika, sai da muka yi zama bakwai. Su wane ne mala'iku? Zama bakwai. Yanzu ko ina karatun ma yake. Da yawa ma ba a san mala'ikun ba. Mutum yana kirkire kirkire, ba haka ba ne, sai abin da ilimi ya tabbatar shi ake yarda da shi. Mala'ikun nan suna aiki. Min zalika, daga ciki akwai alƙataru. Amma mai son ƙarin bayani akan mala'iku ya karanta littafin da ake ce Alamul Mala'ika, duniyar me? Mala'iku. Alamul Mala'ika, duniyar mala'iku, sunan littafi ne. Eh, gaba ta gaba, qala al mu'allif rahimahullah, malam mai littafi Allah ya ji kansa yake cewa: wal imanu bi anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam hina kallama ahlal qalibi yawma Badarin. Ka yadda cewa lalle manzan Allah lokacin da ya magana da mutanen Alƙalib, wata rijiya ce tsohuwa da ba ta da ruwa, ake zuba datti a ciki, a nan aka yi faɗan Badar. Ana ganewa? Yaƙi na farko da aka yi da manzan Allah. To lokacin da annabi ya yi magana da mutanen wannan rijiya, ai almushrikin, mushrikai da aka kashe aka jefa gawarsu ciki, kanu yasma'una kalamahu, suna jin maganarsa. Sun mutu amma suna jin magana, don matacce baya jin magana kamar yadda mu muke faɗi, sai maganar da Allah ya ce yana ji ko annabi ya ce yana ji. Don mun ɗauka cewa idan muka zauna muna fira a makabarta duka matattu suna jin magana da muke faɗi, ko ba haka ba ne? Ba su ji. Allah shiga bata mana, ba su ji. To fa an gina akan suna ji ko? Wa ya ce suna ji?
Abinda aka ce ana ji lokacin da aka binne gawa, an juya ana tafiya, yasma'u qara'ani alihim, yana jin ƙarar takalmansu, ko ba shine ba wannan? To kaga tunda wannan annabi ya faɗa, mun yadda da wannan. Amma inda ba annabi ya faɗi ba, to ba mai iya zuwa ya ce ana yin kaza ko ba a yin kaza, sai da aya ko da hadisi. Don idan aka buɗe ƙofa ta shaci faɗi, ko me ake cewa, ra'ayinka, faɗi ra'ayinka ko menene, to addinin za a jagwalgwala shi. Allah ya gyara zukatanmu. Ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallam lahu mu'jizatun. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da mu'jiza da yawa. Mu'jiza, an san mu'jiza? Gagari misali ko gagari misali ko gagari kwaikwayo ne suke cewa Hausa ce, eh, gagari misali ko gagari kwaikwayo, yawa, gagar misali. To gashi dai za a gaya, za a ba mu definition, ta'arif, za a yi mana bayanin menene ake cewa mu'jiza daga bakin wa? Malamai masana. Ana ganewa? Wal mu'jizatu, ita dai mu'jiza, hiya al-amru al-khariqu lil ada, wani al'amari ne da ya saba wa al'ada, ya saba wa abin da aka saba da shi. Eh, ita mu'jiza, shi yasa annabawa kaɗai ke da mu'jiza. Annabawa kaɗai ke da mu'jiza. Don me? Su zo da abin da ya gagari kwaikwayo. Annabin Allah ya yi abin da kai ba za ka iya yi ba, sai a gane shi ne annabin, kai ba annabin ba ne. Ana ganewa? To mu'jiza al'amrul khariqu lil ada, wa laysa lil insani fiha amal, babu aikin mutum a ciki. Eh, hatta annabawa ba su ke zuwa da mu'jizar ba. Na zama ku fahimce ni ba. Annabi Isa ba an ce yana tada matattu ba? Haka ne? Mai abin nan, kana halittar tsuntsu, fatanfuka fihi ruha ko fayakunu tayran bi izni. Haka ne? Sai ya zama tsuntsu da izinin wa? Yanzu wa yake aikin? Allah ke aikin ta hannu annabi Isa. Wa tuhyil mauta da me? Eh? Wal abraha, duk da izinin wa? Bi iznillahi. Wai sai mutum ya ɗauke izinin lahi sai ya ɗauko mai aikin. Nan ne muke bacewa. Annabi Isa shi ya aikin, amma da izinin wa? Inda ya yi tsuntsun taɓo ya hura ran, Allah bai yadda ba, zai huru? Idan ya zo warkar da kuturu, Allah ya ƙi yadda, zai warke? In ya zo warkar da makaho, Allah ya ƙi yadda, zai warke? Jama'a, muna ganewa? Wa tuhil mauta bi izni, da izinin Allah ne. Jama'a, muna ganewa? Idan wani annabi ya zo da mu'ujiza irin ta tayar da matacce, da izinin waye? Allah ne. Allah ne yake yin aikin ta hannun wasu bayi da ya zaɓa. Mun gane magana? To mu ji. Inna ma hiya min khalqillahi jalla wa ala. Mu'jiza halitta ce ta wa? Ta Allah. Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Kafirai suka yi ƙalubale, suka ce da dai an saukan masa da ayoyi, mu'ujizozi daga ubangijinsa, ai sai mu yadda. Eh, Annabi Musa ya zo da sanda, Annabi Isa yana tada matattu. Eh, kowane annabi ya zo da mu'jiza, shi kuma Annabi Muhammad ba mu ga tashi ba. Ana ganewa? Da dai ya zo da ayoyi, mu'jiza daga ubangijinsa. Kul, sai Allah ya ce ka gaya musu, innamal ayatu indallahi. Allah za ku ce ya kawo mu'jiza, ba ni ba, domin mu'jiza tana wurin Allah. Innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun mubin. Mu'jiza tana wurin Allah. Da kaga wani yana wani abu, to Allah ne ke yin abin, ba shi ba. A mai da ilimi ga Allah. Yaktarihuna ala rasuli sallallahu alaihi wasallam an ya'tiya bi ayatin min indihi.
Suna ba annabi shawara cewa ya zo da ayoyi daga wurinsa, tadullu ala risalatihi, ayoyin da za su gwada cewa shi annabin ne. Ana ganewa? Ayoyin da za su nuna shi annabi ne. Kama ya ƙuluna, kamar yadda suke cewa, wal ayatu inda Allah, alhali ayoyi ba mai iya zuwa da su sai dai Allah. Ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama ma ya atiya bi ayatin illa min Allah jalla wa ala. Annabi baya zuwa da wata aya sai daga Allah mai girma da ɗaukaka. Duk wata aya da ka gani to daga Allah ne mai girma da ɗaukaka. Kul innamal ayatu inda Allah, ka ce musu ayoyi gaba ɗaya suna wurin Allah. Fa huwa alladhi yuzhiru al-mu'jizati ko subhanahu ko azza wa jalla. Allah shine Annabi Musa ai ka gama a ce mashi an baka mu'jiza, me aka ce mishi? Wa alqi ma fi yaminika. Shi ba bai san me zai faru ko ba ka ba? Sai Allah ya ce ai su sun zo da sihiri ne ko wa ja'u bi sihirin azim, suka jefa igiyoyin su, falamma alqaw hibalahum wa isiyyu yukhayyal ilayhi, ya zama maciji. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, shi ba sai ya tsorata. Qulna la takhaf, Allah ya ce kar ka tsoro ko da kashe cewa alqi ma fi yaminika, sandan nan da ke hannunka sake ta, jefa ta, talqafu ko talaqafu ma sanu, za ta tsince ta cinye abin da suka aikata na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahir ko kaidu sihirin, sharri ne na matsafa kawai, kai kuma naka mu'jiza ne, mu'jiza kuma ta fi ƙarfin tsafi. Sai ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujada, gaba ɗaya an cinye ɗan ƙananan macizan gaba ɗaya, kuma aka ɗauki sanda aka riƙe, bata ƙara kumbura ba, bata ƙara girma ba, tana da yadda take. Amma akwai wasu ƙarin macizan a kawo, za a cinye su suma, saboda wannan daga Allah ne, daga Allah ne. To kaji da aka samu wasu tsagera suka ce annabi in kai annabi ne, wata ya tsage rabi ya zauna a sama rabi ya faɗo. Annabi ko ya gaya wa Allah, watan kuma ya tsage rabi ya tsaya sama rabi kuma ya gashi ya zo kan dutse na ganin sa. Sai Allah ya ce ika tarabati sa'atu wan shaqqal qamar, kai dai alkiyama ta kusa, wata ya tsage, abin da suka nema na mu'jiza Allah ya nuna musu. Wa in yarau ayatan, idan sun ga wata mu'jiza yu'ridu, suna kauda kai su ki karɓa, wa yaqulu sihrun mustamir, su ce ai sihiri ne da aka saba yau da gobe. Wa kadzabu, su ƙaryata wannan aya, wattaba'u ahwa'ahum, su koma suna bin mai son zuciyarsu. Ya jama'a mu fahimci me ake magana, hatta mu'jizar annabawa ba su ke yi ba, Allah ke yi. An gane ai, sai wai ga wani wali in yi kaza za a yi kaza. Kai malam ana zuba ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wali kamar annabi? Annabi fa sai da ya kwana nawa yana tafiya tsakanin Makka da Madina bai isa ba, yana ta tafiya, kuma da ya tashi tafiya sai da ya tanaji guzurin abinci, domin yunwa malam ba wasa ba ne. Sannan ya nemi dabba, ya ke cewa abin nan da raƙumi, haka aka yi da shi da Abubakar, aka nemo musu raƙumi suka tafi a kai. Duk da fa yana da Allah, amma sai da ya buɗe nan ƙa'idoji. Sannan daga cikin abin da annabi ya yi, sai da suka nemo dalil masanin hanya ya musu jagora. Haka ne, idan annabi ya yi kwanaki bai kai Madina ba, duk da walittakan annabi ta fi waliyinka, amma kai waliyinka wai ya je a yi juma'a da shi a Makka, ya dawo a yi lasar da shi a nan, saboda kare da saboda Allah. Akwai hankali cikin wannan? Idan annabi ya yi kwana da kwanaki na tafiya, waye babban waliyi? Har kai ka ce wai waliyinka ya je an yi azahar da shi, an yi juma'a da shi, ya zo kuma mun yi la'asar nan. Sai wai ga wani can ya shiga ruwa zai halaka, yana kira Tijjani Tijjani, wai sai ya miƙa hannu daga inda yake zaune sai ya tsamo shi, sai dai aka ga ruwa na daga a hannun rigarsa.
Shafa labarin yara da ake tatsuniya muna yara ko idan an gama sai a ce to dama kaza kaza ne, da ko ba haka ba, fa a tarafu bi zambi. Eh, ku ce dama ƙarya yi, kuma ko da tsoho ne da tijo ce to wannan badin labari ƙarya ne, na dai ba ku shi ne ku sha da ni. Kaga ya yarda ce ai ƙarya, fa a tarafu bi zambi. Amma waɗannan fa gani suke haka addini, wai akwai wani waliyin da za a zahar da shi a wata ƙasa, a yi la'asar da shi a wata ƙasa. Kuma annabi shi bai da sai a ce annabi ya baro Makka da asuba an yi azahar da shi a Madina, haka aka yi. Ko a mota yanzu ba kilomita 400 da kusan 70 a mota awa nawa ake daga Madina zuwa Makka? Lokacin annabi ba babu titi, ba kwalta, ba mota, ko zazzabo ake bi da duwatsu. In zo na karanta ma labarin kanzon kurege. To ko da mu'ujiza ka gani a wurin annabin Allah, Allah ke yin mu'ujizar ba annabin ba. Ana ganewa, Allah ya yi mu'ujiza ne ta hannun annabin, da kai ma ya zaɓe ka zai ta hannunka. Eh, shi yasa a filin alkiyama annabi Isa ka ce kai ne Isa dan Maryam da ake bauta maka a duniya? Sai ce subhanaka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka. Lokacin da nake tare da su ka san ban ce su bauta maka, kai ma kai ne shaida. Lokacin da ka ɗauki raina kuwa to ni ba na tare da su sai kai ya Allah. Don haka me suka yi ban sani ba ya Allah. Yanzu annabi Isa yana so ya kwaci kan shi da kyar. To kai da ka bauta ma annabi Isa yanzu ga shi yana so ya kwaci kansa, ka san ai kai ka shiga uku. Ko ba ga ba? Eh, yawwa, a ce mutum yana ganin mai gidansa yana kai komo, yana so shi ba ya samu kuɓuta. Yaya mutum ya saki kowa ya kama Allah? Eh, to kaji, fa huwa alladhi yuzhiru al-mu'jizati, Allah kadai shi ke tafi wato ke kawo mu'jiza, wa yajriha ala aidi rusulihi, yana zartar da mu'jiza a hannun manzanninsa, litasdiqihim, dan gaskata su, kamar yadda muka ji annabi Isa da annabi Musa da sauransu. Min zalika, to daga cikin wannan mu'jiza, almayyitu, shi dai mamaci wanda ya riga ya mutu. Ku ji maganar nan, law tukallimuhu, da za ka yi magana da wanda ya mutu, la yasma'uka, baya jinka, wala yadri ma za ta kulu, bai sa abin da kake faɗi. Ni na faɗi wannan ko karatu? Eh, bari in maimaita. Dan wani ya ce wai komai kake faɗa yana jin ka, sai kai shiru shiru shiru, yana jin ku ba ta abinci. Eh, ana ganewa ne. Karatu ya ce me bai ji. Da za mu saki ra'ayin mu kama karatu, mu saki ra'ayin mu kama abin da ilimi ya tabbata. Eh, mamaci law tukallimuhu, da za ka yi magana da mamaci, la yasma'uka, baya jinka. In dai mutum ya mutu to baya jinka. Wala yadri ma taqulu, ma za ta qulu, bai san abin da kake faɗi. In ji karatu gashi abin da kake faɗi. Eh, lakinnar rasul sallallahu alaihi wa sallama, sai da shi annabi Muhammad kallama qatala badari min Quraish, yayi magana da matattu da aka kashe a yaƙin Badar cikin Qurayshawa, alladina adaw, wa'inda suka cutar da shi, wa adaw muslimina fi Makka, suka cutar da musulmi a Makka. Ai mun san su, su Abu Jahal da sauransu ko wa'annan kattan kafirai an kashe su a fadan Badar. Annabi yayi magana da su bayan sun mutu kuma sun ji. Na annabi mu'jiza ne. Kai kuma yau kace kana magana da matacce, mun san naka ciwa-ciwa ne. Eh, wanda kai baka da mu'jiza ko ba ka ba? To ta ina ka samu naka? Ta ina? To kaji, wa takabbar, waɗanda suka yi girman kai alal imani, suka yi girman kai suka yi imani, wa asaw, suka yi ainihin saba, wa tajabbaru, suka yi girman kai ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, wa akhrajuhu, suka fitar da shi daga Makka, wa akhraju ashabahu, suka kori sahabbansa, wa aqahu, suka cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amkana Allahu minhum fi badarin faqutilu, Allah ya ba da dama an kashe su a Badar. Wa qutilat sanadiduhum, aka kashe manyan su, wa akabiruhum, da ainihin masu gidajen su, Shaibatu ibnu Rabi'a An gama da shi. Utubatu Ibnu Rabi'a shi ma an kifar da shi. Abu Jahalu Ibnu Hishamin an kifar da shi. Wa adadun kabirun min akabir Quraish, manya da dama cikin manyan Qurayshawa duk an gama da su a wannan rana, gaba ɗaya an buge su a faɗan Badar. Qutilu fi Badar. Thumma amara bihim annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan an gama da su sai annabi ya ba da umarni, fa ulqu fi qalibin, aka jefa su cikin wannan rijiya, min abari Badar, daga cikin riyojin Badar. Wa waqafa alaihim annabi sallallahu alaihi wa sallama wa khatabahum. Suna cikin rijiya gawan, annabi ya tsaya yana magana da gawarwakin su. Ya fulanu bin fulan, ya kai Abu Jahal dan Hisham, ya kai Rabi'a, Utuba dan Rabi'a, ya wane dan wane, ya Aba Jahal ibn Hisham Utuba, ya Shaiba, ya Umayya. Khatabahum wahidan wahidan, ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya san su, sun san shi. Annabi na kiran sunan su. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan? Abinda Allah ya muku alkawari cewa zai ga bayan ku ya gama da ku ya tabbata gaskiya, kun ga haka? Annabi yana tambayar su. Fa inni wajadtu ma wa'ada rabbi haqqa, ni dai kam annabi Muhammad na ga abin da Allah ya man alkawari na cewa zai kawo ƙarshen ku, to na gani Allah ya cika mun, ya kawo ƙarshen ku. Ku kuma abin da Allah ya faɗa zai gama da ku yayi. Kuna gane magana? To mu ji. Qala lahu Umar, sai Umar dan Khattab ya ce, ya Rasulullahi, kaifa tukallimuhum, ya kake magana da gawawaki? Wa qad jayyafu, sun riga sun zama mushe, wahum la yasma'un, kuma ba su ji. Kenan Umar yana gaya mana cewa matacce baya ji, wanda ya zama mushe baya ji. Kala sai ce, annabi kenan ko ya ce, ma antum bi asma'a lima aqulu minhum, ku ba ku fi su jin abin da nake faɗi ba, lakinnahum la yantiqun, sai dai ba su da bakin magana ne, ba za su iya amsawa ba, aw la yatakallamun, ba su iya magana, amma suna ji ƙarara. Ana ganewa? Annabi ya ce suna ji na. To wannan jin da aka yi wa annabi, ni ma yanzu in na je na samu na kabari ina mai magana yana ji na? A'a, hadhihi mu'jizatun min mu'jizatir rasuli. Magana da matacce mu'jiza ce daga cikin mu'jizar manzon Allah. Kuna ganewa? Mu'jiza ce fa, ba kowa na iya magana a ji shi ba, ba haka abin yake ba. Annabi ne zai yi magana a ji shi. Wato ajaraha Allahu ala yadihi, Allah ta'ala ya nuna wannan mu'jiza ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To jama'a, wannan da za mu shiga mai yawa ne, ina ga za mu mai haƙuri sai rana ita yau. An fahimta ko? Saboda ƙila la'alla cikin karatu an ji abin da ake son a yi magana. Nan za mu kwana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.